Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo shine na ɗaya. Wannan bidiyon shine na biyu. Cikon sauran wancan bidiyo da ba mu yi bayani yadda mutum zai je, misali idan ka abin na shi wannan airdrop ɗinsu yadda suke basuwa. So idan mutum ya buɗe app ɗin shi a farko, idan mutum ya buɗe app ɗin shi a farko, zai ga inda zai zo ya bi wani handle nasu da Twitter da Telegram. Idan ka bi wannan handle nasu da Twitter da Telegram, ka tabbatar ka bi ka dawo baya, za ka ga inda aka rubuta submit. Kana danna wannan submit ɗin, za su baka airdrop ɗinsu ƙwara ɗaya. So abin da ake so da kai, idan suka baka wannan airdrop ɗin ƙwara 100, sai ka zo ka yi staking ɗinsu. Za ka dinga samun reward, za ka 0.5 ne kullum, 0.5 ne. Minimum withdrawal sai ya kai ƙwara 100. Minimum withdrawal sai ya kai ƙwara 100 za ka iya withdrawal. Ina fata ana fahimta. Minimum withdrawal sai ya kai ƙwara 100. Na faɗa, na ƙara faɗa. So wannan staking da za ka yi shi zai baka damar ka samu wannan token ɗin. Sannan kuma za a yi presale nashi a 0.0015. Za a yi listing nashi a $1. Phase 3 za su yi presale nashi. Sannan kuma duk wanda zai haɗa wannan wallet ɗin, akan network ɗin Binance za a haɗa shi. Akan network ɗin Binance za a haɗa shi. Idan mutum ya shigo nan inda kuka ga an sa copy, ga contract address ɗin su nan, under BEP20 ne, akan network ɗin Binance za ka haɗa shi. Kun gani? Under BEP20 network. So kuna gani, gashi nan under BEP20 network ko? To idan ka ɗauka ka je MetaMask ɗinka ko menene, nan under BEP20 network za ka bar shi. Sai ka dawo a nan wurin za mu shiga inda zan gwada muku da mutum zai staking. Yauwa, kun ga staking manager. Ga staking manager na, za mu shiga start using token. A gani, za mu shiga. Gashi nan ne. Za ka ɗauka user ID ɗinka ka sa nan wanda suka baka. Sannan za ka zo ka yi selecting ɗin wallet ɗinka. Wallet ɗinka, airdrop wallet, kun gani yanzu haka kun ga ina da ƙwara 70. Nan kuma stake income ban da ko guda. Airdrop wallet ina da ƙwara 70 da na samu. Ba staking zan ba zan yi ba, ina gwada muku ne. Enter staking token, sai yanzu in sa staking minimum ƙwara 1000 ne ake staking. Minimum sai ya kai ƙwara 1000 ake staking. Sannan minimum withdrawal sai ya kai ƙwara 100. Minimum withdrawal sai ya kai ƙwara 100. Sai ka zo nan ne ka send OTP nan wurin, sai ka zo ka send OTP nan da kuke gani. OTP kana senda, za su tura maka OTP ta email ɗinka. Sai ka zo nan kai pasting. Kana gama, kana sa duk wasu bayanan da sa, sai ka zo ka danna stake nan. Kana danna shi kenan, kai staking nashi. Yauwa, za mu ƙara komawa dashboard ɗin mu gani. So kun ga shi wannan tsari. Sannan kuma shi wannan tsari na staking ɗin, kuna gani akwai na using web3. Bari mu buɗe shi don shi ba mu ɗan yi bayani a kansa ba. So shi ma ga tsarin na web3. So idan kai na web3, shine wanda za ka yi using da MetaMask. Shine wanda za ka yi using da MetaMask. Sannan za ka zo ka sa user ID ɗinka a nan, ka zo ka sa sunanka a nan. Kuna gani ko? Name, wai wannan wallet address, za ka zo ka sa wallet address ɗinka a nan. Sai ka zo ka sa enter staking token, ƙwara nawa za ka yi staking. Sun ga sun sa da minimum dai ƙwara 1000, kamar yadda na faɗa muku, ƙwara 1000. To duk wanda za su using Metaforce, wai MetaMask, duk wanda za su using MetaMask, to da wannan za su yi amfani, using web3, staking using web3. So sai ka zo ka yi amfani da MetaMask ɗinka. Abin da na ga yafi sauƙi kenan. Kana gama sai ka danna stake now. To duk lokacin da za ka yi withdraw, ga wurin withdraw nan. Za mu dawo baya. Kamar da kuke gani, kun ga wuri nan ne withdraw. Withdraw, sai ka shiga withdraw. Kun gani ko? Withdraw token. Za mu shiga withdraw token. Za mu buɗe, mu jira ya ɗan buɗe. So kuna gani, gashi ya buɗe. Za ka zo ka sa abun da ka samu a nan. Eh, sun kai ƙwara 100, sai ka zo ka sa, sai ka sa wallet address ɗinka na wannan. Za ka je receive wallet address ɗinka na MetaMask, ka ɗauko ka saka shi a nan. Ka zo ka sa ƙwara nawa za ka cire. Minimum withdraw kuna ga sai ya kai 100. Kana danna, sai ka zo nan withdraw kawai ka danna. So wannan shine dai a taƙaice. Nace zan ƙara yin bidiyo na biyu domin yadda yanayin tsare-tsaren nasu yake. So saboda haka wannan da kuke gani, kar mutum ya yi wasa.